لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, da muna 3 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda kuma yake 23 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Mun haɗu domin tattaunawa da kuma tattauna da karanta ko mudarasa ko kuma qira'atu sabt na wannan littafi na Manhaj Shi'a al-Imamiyya al-Ithni Ashariya fi Tafsir al-Aqdi. Ana yanayin tafarki da tsarin yanda Shi'a Imamiyya suke amfani da tafsirin Alkur'ani mai girma wajen tabbatar da kuma kafa aƙidojinsu. Mun sani Shi'a suna da aƙidoji masu ɗimbin yawa, sannan kuma suna da abubuwan da sun saba ma sauran al'ummar musulmi a fuskoki da yawa. To amma wannan ta fuskar abin da ya shafi ainihin wato tafsiri, kuma musamman abin da ya shafi a tafsirin abin da ya shafi ɓangaren tabbatar da aƙidu wanda ita Shi'a ɗin ta gina a kansu, inda suke amfani da ayoyin Alkur'ani wajen tabbatar da waɗannan aƙidun. Wannan shine a dunkule abin da shi littafin ya ƙunsa. Sannan kamar da muka san ɗabi'ar galibi irin wannan karatun, wala Allah ƙila sai an yi haƙuri, kuma wasu abubuwan sai an yi mana afuwa. Saboda abin da muke fata shine mu karanta littafin daga farko zuwa ƙarshe. To ba zai yi kila ce komai sai an tsaya an fassara shi ba. Mun gane da kyau? Ba zai yi kila mu ce komai sai an tsaya an fassara shi, tunda muka ce za mu yi haka kila yau ma ba za mu iya gama wannan ba. Saboda haka dai mafi yawanci abubuwan da akwai waƙafat wa'inda in an zo a kansu, ko kuma abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci a ainihin wato yi magana a kansu ko a ƙara bayani a kansu, to insha Allah wa'innan wuraren su ne za mu tsatsaya sai a ƙara bayani. In kuma inda an tsallake wani wuri wanda wani yana ga yana buƙatar ƙila a ƙarin haske ko wani abu makamancin wannan, ana iya sai a magana insha Allah, sai a ƙara haske a wurin insha Allah. To wannan dai shine insha Allah kusan tsarin. Kuma kamar na san wasu da yawa daga cikin nan sun halarci wancan karatun da muka yi na Kitabul Haida wanda muka karanta a shekarar da ta wuce. To kusan wannan tsarin shine abin da za mu bi insha Allah. Ina ganin akwai masu jan baki suna nan, za su fara idan wani ya gaji sai wani ya ansa insha Allah. So insha Allah za mu fara, kuma za mu fara daga muƙaddima a shafi na 4 kenan. Abin da ya wuce baya, shukru takadir da sauransu nan za mu tsallake shi. Za mu fara da kan muƙaddima insha Allah. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، منهج الشيعة الإمامية الاثنى عشرية في التفسير العقدي، تأليف شيخنا المبارك محمد الثاني محمد. المقدمة. قال الشيخ حفظه الله تعالى: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فإن الله تعالى أنزل القرآن ليكون هدى للناس من الضلالة، ونورا يستضاء به من الغواية، وشفاء لما في الصدور من الأمراض الفتاكة. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المبين لما جاء في القرآن، كما قال جل شأنه: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فتعلم الصحابة رضوان الله عليهم تفسيره مشافهة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكذلك التابعون عن الصحابة، وهكذا استمر الأمر إلى أن بدأ ظهور بعض الفرق المنحرفة عن الجادة، فدخلوا من هذا الباب، أعني تفسير القرآن، وفسروا الآيات وفقا لأصولهم العقلية، فكان كل فرقة من تلك الفرق تحاول ذلك، فتجد تفسير فرقة لبعض الآيات يختلف عن تفسير فرقة أخرى. فالإمامية الاثني عشرية لها معتقدات يدينون بها وينفردون بها عمن عداهم من طوائف الشيعة، وهم حين يعتقدون هذه المعتقدات لا بد لهم ما داوموا يقرون بالإسلام ويعترفون بالقرآن ولو بوجه ما، أن يقيموا هذه العقائد على دعائم من نصوص القرآن الكريم، وأن يدافعوا عنها بكل ما يمكنهم من سلاح الجدل وقوة الدليل. وبناء على ذلك يحسن معرفة مناهج تلك الفرق في التفسير، لا سيما ما يتعلق بالعقيدة، لأهميتها وخطر التساهل في أمرها، وقد كانت بمثابة الروح في الجسد، إذا صلحت صلح الجسد، صلح الدين كله، وإذا فسدت فسد الدين كله. قال الله تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. وقد أحببت الكتابة في هذا الموضوع لأمور أهمها.
طيب. Nan a cikin wannan takaitacciyar muƙaddimar, kamar yadda ainihin wato na ambata cewa shi Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi aka jingina ma wato bayanin Alƙur'ani. Shi ya sanya galibi duk wanda zai shigo ya yi wata ɓanna, to ƙarshe ila asirin shi zai iya tonuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka ce mutane bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Saboda haka manzo Allah sallallahu shi ke yin bayani. To amma da yawa duk wata aƙida da ka sani, galibi kafin ta ce ta samu abin da take buƙata na jawo hankalin mutane ko ribata al'umma, to idan bata koma zuwa Qur'ani ba, zai wahala ta ci nasara. Domin idan ta ce kawai za ta dogara akan waɗansu abubuwa daban, to za a ce dama ba musuluncin ba ne ba. Amma duk wanda yake son ya samu amsuwa a cikin musuluncin, to zai jingina kanshi da Qur'ani.
Da haka shi yasa mafi yawanci kowa ke ƙoƙarin ya ga ya kalato wasu abubuwa na dalilai da sauransu daga cikin Qur'ani don ya nuna cewa shi ma akan daidai yake. To wannan irin wannan shi ya sanya su Shi'a suka samu shi shiga ta wannan, tare da cewa kamar yadda za mu gani a gaba misali, Qur'anin ba wai shi a 100% sun yarda da shi da Qur'anin ba ne ba, suna da matsala da shi. Amma duk da haka nan dole din in suna buƙatar su samu ribatan al'umma, to dole sai sun shigo ta nan ɓangaren. Ya za a yi su samu dalilai daga cikin Qur'anin da ko da ba su yarda da shi ba, wanda dai wannan sauran awam wanda ba san inda aka tunkara ba za su iya ainihin wato limewa. Don haka a ta ɓangaren abin da ya shafi su Imamiyya Isna Ashariya, suna da aƙidu nasu wanda suka kaɗaita da su, saboda galibi su suke da nufuzi a mafi yawancin a duniya, su suka fi, aka ce su suka fi yawa, amma ba wai don su kaɗai ba ne ba. Amma in ka je misali a wasu ƙasashen, misali in ka shiga kamar Syria, za ka ga mafi yawanci Nusairiya, Shi'a Nusairiya su ne suke da rinjaye misali. Haka kila idan ka je Yaman za ka ga galibi Zaidiyya, suna da Shi'a Zaidiyya suna da yawa a nan wurin. To haka nan kuma akwai wasu wuraren za ka ga kamar Ismailiya, za ga su kuma suna da ainihin wato mutane su ma a waɗannan wurin. Saboda haka suna da kashi-kashi ne. To amma su Imamiyya Isna Ashariya, saboda yawansu da kuma daula da suke zama suna da daula ta Iran, sai zama kuma suna da rubuce-rubuce masu yawa. Shi sanya sai zama cewa za ka ga haɗarinsu yana da yawa sosai, kuma littattafan sun fi yaɗuwa, aƙidar su ta fi bazama. Don haka suna da nasu aƙidojin waɗanda suka ainihin wato kaɗaita da su, tare da cewa akwai waɗansu waɗanda ba su ba, waɗanda ainihin wato su ma suna da nasu abubuwan. To amma dai su hususan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, me yasa ake ce masu Isna Ashariya ɗin, kamar da za mu gani a nan gaba? To wasu daga cikin ƙungiyoyin na Shi'a ba su yarda da wannan hanyar ba, da cewa limamai 12. To don haka nan sun yi amfani da ainihin wato wannan ainihin wato hanya ta Alƙur'ani da kuma tafsirin Alƙur'ani wajen tabbatar da abubuwa da yawa daga cikin ainihin wato aƙidojinsu. Na'am.
نعم. قال حفظه الله: كون الموضوع أولا، كون الموضوع يتعلق بالقرآن، وهو كتاب الله العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وبيان بعض ما ألصق به نصيحة لكتابه جل وعلا، وتطبيقا لقول رسولنا صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامته. ثانيا، كون هذا الموضوع مما قل تناوله في بلادنا، وهو موضوع يستحق أن تكثر فيه البحوث لانتشار كثير من العقائد المنحرفة عن الملة، وكلها تحاول تأسيس عقائدها وتشييد أفكارها بآيات من القرآن لتكسب بذلك رضا العوام وعواطفهم فيستجيبوا لها. الثالث، للوقوف على منهج الشيعة الإمامية الاثني عشرية في تفسير آيات العقيدة. رابعا، لإخراج بعض الحقائق الخفية التي قد ينكرها من لم يقف عليها في كتب الشيعة، بل ينكرها كثير ممن ينتسب إلى هذه العقيدة، لأنها تخفى عنهم في بادئ الأمر تقية. خامسا، نصيحة مني إلى كل من يريد الحق ممن اعتنق هذه العقيدة أن يراجع دينه. سادسا، ولكون الموضوع من المواد الأساسية في المؤسسات التعليمية، وخصوصا في المراحل الجامعية والدراسات العليا، فعسى أن يكون من المرجع التي تساعد الباحثين في موضوعه. والله أسأل أن يوفقني فيه لما يحبه ويرضاه، ويجعله خالصا لوجهه الكريم ونافعا للمسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المؤلف حفظه الله.
Na'am, wato nan akwai musamman a nukta ta huɗu إخراج بعض الحقائق الخفية التي قد ينكرها من لم يقف عليها في كتب الشيعة. Wato akwai abubuwa da yawa a cikin littattafan Shi'a wanda galibin mutane ba san da su ba, hatta da yawa daga cikin awam na Shi'a din ba su san da wayannan abubuwan, ballantana kuma ka dawo wajen wayanda ma su ba Shi'a suke yi ba. Akwai abubuwa da yawa wanda suke wato zahirin yanda gaskiyan al'amarin tsarin yadda Shi'a take wanda mutane da yawa ba sani ba. To da yawa wasu na inkarin irin wayannan abubuwan, kuma babban dalilin da yasa suke inkarin saboda wani abin za ka gan shi, wato za ka gan shi da girma matuƙa, za ka gan shi da girma sosai. To sai ka ga wannan abin ya za a yi a faɗe shi, ko wannan abin ya za a yi yiwu, ko wannan abin ya za a yi a faɗi wannan magana. To akwai irin wannan yana daga cikin wato abubuwan da suke za ka iya cewa kamar baki-baki a cikin al'amari. Ba na manta wani akwai lokacin da muna marhala ta magister masters, an bani irin abin da ake zuwa a gabatar na ainihin wato bincike da mutum zai zo ya gabatar a aji. Na ji na yi akan abin da yake da alaƙa da wannan. Da na zo yana gabatarwa, shi kan shi malamin mu professor a lokacin nan, Allah ya saka mai da alkhairi, akwai abubuwan da ya yi mamakin, shin wannan abin da gaske akwai shi? Wannan abin da gaske akwai shi? Akwai wani magana wanda nake faɗa, ce gaskiya ne wannan akwai shi a daga cikin littafin na ɗauko. So in ka koma cikin usul asalin littafin, to za ka iske wa'annan abubuwan gasu nan. Amma idan mutum bai sani ba zai iya inkari, ya ga cewa kai an yi wannan abin da gaske ne kuwa. To akwai irin wannan gaskiya wanda da yawa daga cikin sauran al'umma wanda ba Shi'a suke ba za su yi har wa'inda suke cikin shi, amma wani abin idan ka faɗa su ce a ba haka ba ne ba. Me yasa kuma? Dan saboda ba su karanta ba a cikin littafin, kuma ba za a karanta musu ba. Mun gane da kyau? Tayyib.
قال حفظه الله: منهجي في الكتاب. هناك أمور ينبغي التنبيه عليها إرشادا للقارئ وتوضيحا لبعض الأمور، وهي: حاولت قدر الإمكان عزو الأقوال إلى أصحابها، سواء نقلتها مباشرة أو بواسطة، فجعلت الأرقام ليرجع إليها في الهامش. وحاولت قدر استطاعتي الإكثار من ضرب الأمثلة التي توضح منهج الشيعة في باب التفسير العقلي، لأنه كما قيل بالمثال يتضح المقال. فإذا كان المنقول تصرف مني ولم يكن نقلا حرفيا أوضحت ذلك في الهامش بما يدل عليه. وقد أختصر الكلام المنقول خشية الإطالة، ولكن أذكر ما يفيد القارئ إن شاء الله، ثم أحيل إلى المصدر المنقول منه. أما المناقشة أو التعليقات والتعقيبات التي أذكرها على آراء الشيعة للحاجة إلى ذلك فغالبها أذكرها في الهامش، وقد أذكرها من صلب الكلام لأهمية ذكرها هناك. وقد رجعت إلى المصادر الأصلية للشيعة الإمامية في التفسير وغيره، ونقلت منها مباشرة، ثم أثبتت بيانات المصادر والمراجع في قائمة المصادر والمراجع في آخر البحث.
Na'am, to wannan yana da alaƙa da manhaji, tsarin da na bi wajen rubuta shi ainihin wato littafin, wanda zai sauƙaƙe ma aƙalla mai karatu. Idan yana karatu zai iya isa zuwa ga ko zai fahimci abu cikin sauƙi, musamman abin da ya shafi ihala da ɗauko maganganu da kuma yanda ƙila wasu ƙarin bayani wanda ko daga gare ni suke ko kuma waɗansu abubuwa da wanda suke da muhimmanci ya zama mai karatu ya san su. Don haka nan galibi na kowace magana na iya halatta zuwa ga wanda ya faɗe ta. Wanda na naƙalto magana zan faɗa ga wanda ya faɗe ta, kuma ga littafin da aka faɗa, ga juz'i, ga shafi. In ya zama akwai tasarrufi a cikin magana kuma na yi bayani a ciki. Sannan wani lokaci magana tana da tsawo, za a yanke ta bakin iyaka abin da ake da buƙata.
Wanda zai isar da saƙon ko bakin ya istishhadi da abin da ake buƙata a wurin. Sannan munakasha da kuma ta'aliki galibi mafi yawanci a cikin hamish can ƙasa a nan wurin galibi na fi in munakasha ce wadda take ainihin wato abin da ni zan faɗa ko munakasha ko ainihin wato bayani ko taƙibi akan wata magana. Sannan mafi yawanci littattafan da aka yi amfani da su mafi yawanci littattafai ne na usul, ma'ana daga asalin littattafan, saboda akwai naql bi wasita wanda wani lokaci so da yawa su shi'a suna da rigima akan wannan. Idan ka zo yanzu ka ɗauko magana daga wani littafi wanda ya ɗauko daga na asalin shi'a, sai ce me sanya baka ɗauko ba, ai ba daidai ka ɗauko ba, ko kuskure ne ka ɗauko, ko wani abu makamancin wannan. Amma idan ya zama da kai tsaye daga cikin littafin ne na shi'a, to kaga babu ma'ana isnadi ali kenan. Mun gane kyau? Ba sai an yi yan biye biye ba. To wannan shine mafi yawa. Akwai wasu 'yan abubuwan wayanda kila wani dalili ya sanya aka ɗauko su daga ainihin marji'i na biyu, ma'ana al-masdar al-thanawi, ma'ana wanda ya ɗauko daga asalin littafin shi'a ɗin. Wasu dalilai kan sanya a ɗauko, amma wannan yana da ƙaranci musamman kan abin da ya shafi a ƙa'idin aƙidun da za a tattauna a ciki. Na'am.
قال الشيخ حفظه الله: المبحث الأول: مقدمات في التفسير العقدي. المطلب الأول: تعريف التفسير العقدي. التفسير العقدي مركب من كلمتين، إحداهما صفة والأخرى موصوف. وللوقوف على معنى هذه الجملة ينبغي البدء بتعريف كل كلمة على حدة، ثم يأتي بعد ذلك تعريفها كجملة. فأقول: التفسير في اللغة من مادة فسار، والفصل البيان، وقد فسرت الشيء أفسره بالكسر فسرا، واستفسرته كذا، أي سألته أن يفسره لي. وأيضا يقال فسر الشيء، فسر الشيء فسرا، وضحه، واستفسره عن كذا، سأله أن يفسره له. ويقال استفسره كذا، فيكون لازما غير متعد بحرف. والتفسرة الشرح والبيان، ويراد به أيضا مقدار من بول المريض يستدل الطبيب بالنظر فيه على المرض.
Wannan duk abin da ya shafi abin gani tarihi ne na asalin ita kalma ɗin a lugha.
والتفسير اصطلاحا عرف بتعريفات عدة، ولكن الخلاصة فيه أنه علم يهتم ببيان معاني القرآن الكريم واستخراج أحكامه وحكمه ومواعظه وعبره. العقيدة في اللغة من عقد، يقال عقد البيع واليمين والعهد، أي أكده، وعقد قلبه على شيء لزمه. والعقيدة في الاصطلاح هي اعتقاد جازم مطابق للواقع، لا يقبل شيئا شكا ولا ظنا لدى معتقده، سواء كان صحيحا أم باطلا.
Shakkan.
فما لم يصل العلم بالشيء إلى درجة اليقين الجازم لا يسمى عقيدة.
Ma'ana duk abin da zai zama akwai shakku a ciki, abin da kana da shakku a kan shi wajen yarda da shi, to ba zai zama aƙida ba. Sai abin da ba ka da kokwanto a kan wannan, ko mutuwa ne za ka mutu, sai a ce wannan ya zama aƙida, saboda abu ne wanda zuciya ta yadda ta kafe ta tsaya a kan shi, sai a ce wannan aƙida ne. Amma in dai zuciya tana rawa, to ba za a ce mashi ya zama aƙida ba. Sai abin da yake ya zama ainihin wato zartacce yankakke wanda babu kokwanto, mutum bai da shakku a kan shi, to wannan sai a ce ya zama aƙida. Wannan abin ko mai kyau ne ko mara kyau. Amma in an ce aƙidar musulunci, to sai wannan shi kuma abin da yana da alaƙa ne da musulunci. Na'am.
نعم. والعقيدة، وأما العقيدة الإسلامية فتتلخص في الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. ويتفرع عن هذه الأصول كل ما يجب الإيمان به من أمور الغيب وجميع ما أخبر الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم. وأما التفسير العقدي فيمكن تعريفه بأنه التفسير الذي يهتم بالجانب العقدي من بيان وشرح الأصول التي قام عليها معتقدها من المعتقدات، سواء كان صحيحا أم فاسدا، والتدليل لأفكاره وآرائه العقدية من خلال تفسير الآيات.
To wannan shine tafsirul aqdi, cewa dukkan wani tafsiri, fassarar Qur'ani ko bayanin Alqur'ani, tunda kamar da muka ji a baya tafsiri shine bayani. To dukkan wani bayanin Alqur'ani, wani bayani da za a yi wanda ya shafi Alqur'ani, wanda ya zama yana da alaƙa ko ya bayar da muhimmanci wajen bayanin aƙida, abin da ya shafi aƙida, ko dai bayanin sharhi na usul, ma'ana usul ma'ana kamar ginshiƙai wanda ita aƙidar ta kafa a kanta. Saboda za mu ga mafi yawancin aƙidu akwai abubuwan da suka kafa a kansu. Misali in ka je zaka je Mu'tazila suna da usul al-khamsa misali, suna da usul ɗinsu. In ka je Khawarij suna da irin nasu usul ɗin, dukkan su aƙidu ne, kowanne akwai abin da ya kafa aƙidar shi a kanta. To haka nan ka je wajen Ahlus Sunna, su ma suna da usul na aƙidan su wanda aƙidan Ahlus Sunna ta kafa akan wannan. To dukkan wani ainihin wato bayani na Alƙur'ani wanda ke da alaƙa da bayanin aƙida ko amfani da wasu ayoyi na ainihin wato Alƙur'ani wajen tabbatar da aƙida, to wannan shine abin da ake ce ma tafsir al-aqdi. Na'am.
قال الشيخ حفظه الله: المطلب الثاني فوائد معرفة التفسير العقدي. لمعرفة مذاهب العلماء في التفسير العقدي فوائد تتلخص في النقاط التالية. الأولى: معرفة عقيدة كل مفسر من خلال تفسيره. قال عبد العظيم الزرقاني: كل إنسان تغلب عليه نزعته في كتابته وتلوه عقيدته من خلال تأليفه وتحديثه، وذلك هو الشأن في علماء الكلام حين تصدوا لتفسير كتاب الله. فالسني لاحت على تفسيره أنوار أهل السنة، والمعتزلي فاحت من جوانب بيانه روائح الاعتزال، والشيعي هبت من نواحي تأويله ريح التشيع، وهكذا. وقال الدكتور منيع عبد الحليم محمود: واختلف أنظار المفسرين ومناهجهم في التفسير تبعا لاختلاف مشاربهم، ومنهم من غلبت عليه النزعة الفكرية العقلية فتوسع توسعا كبيرا في شرح الآيات المتصلة بهذه المعاني.
Nan wato nan daga cikin fa'idar da mutum zai samu wajen ɓangaren sanin abin da ya shafi wannan ɓangaren na tafsiri. So haka tafsiri abubuwa ne da suke masu yawa wanda suke da alaƙa da shi. Inda bayani ne na Alƙur'ani, akwai abubuwan da suke da alaƙa da aƙida, akwai abubuwan da suke da alaƙa da ainihin wato ahkam shar'iyya, akwai wanda yake za ka ga ya mai da hankali kan abin da ya shafi balaga da abin da ya shafi ilimin larabci a ciki, akwai wanda za ka ga shafi abin da ya shafi ilimin wato kimiyya. Misali a tafsir akwai tafsirul ilmi, ma'ana scientific tafsir, wanda shi za ka ga wanda ke irin wannan tafsirin ya mai da hankali kan abin da ya shafi irin wato technology da abubuwa na zamani na likitanci da waye da sauransu. Akwai wanda za ka ga sun shahara a wajen wannan kuma da bayanin wato sun fi mai da hankali akan wannan. Akwai wanda suke ɓangaren aƙida sun fi mai da hankali akan wannan. Akwai wanda za ka ga ɓangaren abin da ya shafi ahkam, za ka ga nan za ka yi samun fa'ida da yawa idan kana karanta wannan tafsirin. Saboda haka akwai abubuwa da yawa. To amma ta ɓangaren abin da ya shafi shi a tafsirul aqdi na ɓangaren abin da ya shafi aƙida, shine galibi dukkan wani wanda ke da wata aƙida, to mafi yawanci a tafsirin shi za ka fahimci aƙidar shi a nan wurin. Saboda mafi yawanci za ka ga yana ƙoƙari da mayar da hankali yanda zai zama wato ya kafa aƙidar shi, ya samu mata dalilai na ayoyin Alƙur'ani a wajen bayani. Inda ma tafsirin shine bayani. To wajen bayanin ayoyin a nan za ka ga yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kafa ma ainihin wato aƙidar da yake a kan shi, kuma kowane ɓangare, kowane ɓangare, kowane ɓangare. Ɓangarori da yawa sun yi tanawulin tafsirin Alƙur'ani, ɓangaren falsafa, mu'tazilawa, sufaye, shi'a, kowanne kuma kowanne da nashi tafsirin. To kuma kowanne za ka fahimci aƙidar shi daga nan wurin. To yana daga cikin muhimmancin A wannan ɓangaren na tafsir na ainihin wato aƙida. Wannan shine ya sanya wasu daga kamar nan yadda Abdul Azim Az-Zarqani yake faɗa cewa kowane mutum za ka ga wato tunanin shi da kuma irin aƙidar shi za ka ga tana bayyana a cikin ainihin wato tafsirin shi. Yace za ka ga Ahlus sunna, za ka ga ainihin wato hasken sunna a cikin tafsirin shi idan yana yi.
Na'am.
Haka nan wanda yake dan mu'tazile za ka ga cewa wato za ka ji ƙanshin mu'tazilanci idan kana karanta tafsirin shi. Za ka ji ga mu'tazilanci nan wurin. Mun gane da kyau? Za ka ga gashi nan ainihin wato a ciki. Haka nan wanda yake ɗan shi'a shi ma haka nan za ka ji ga shi'anci nan wurin. To haka nan wanda yake sufi shi ma haka za ka ji ga sufanci nan za ka ga yana fitowa fili. Saboda haka kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa ainihin wato ya kafa aƙidar shi. Na'am.
وقال عبد العظيم الزرقاني رحمه الله وهو يتكلم في شأن كتاب تنزيه القرآن عن المطاعن، مؤلفه هو القاضي عبد الجبار بن أحمد بن خليل، وله مصنفات كثيرة من أهمها كتابه هذا تنزيه القرآن عن المطاعن، وهو مرتب على مسائل تتضمن سؤالا وجوابه، ولم تكن همته تفسير القرآن، بل كان كل همه موجها نحو تأييد مذهبه، لذلك تراه لم يفسر جميع القرآن، بل يذكر من السورة الآية التي يستطيع أن يؤولها على مقتضى عقيدته ويؤيد بها مذهب المعتزلة.
To kaman wannan shi Qadi Abdul Jabbar yana da littafi mai suna Tanzihul Qur'an anil Mata'in, ma'ana tsarkake Qur'ani daga abubuwa na suka. To ba Qur'anin ya ɗauka ga baki ɗaya ba, amma mafi yawanci ayoyi ke bi wa'inda yake ganin cewa wa'innan ayoyin za su taimaka mai wajen tabbatar da ainihin wato aƙidar shi wanda yake a kanta. To wannan ya sanya sai ga cewa ainihin wato ƙoƙarin shi shine ya zai tabbatar da abubuwan da suke na ainihin wato mu'tazilanci, abubuwan da suke na ainihin wato mu'tazilanci. To za ka ga mafi yawanci ainihin wato haka tsarin ainihin wato abin gaɗin shi ya tafi. To haka akwai wasu daga cikin kamar yadda ba ambata ɗazu cewa akwai sufaye, akwai littattafai wanda suke na sufaye waɗanda suka rubuta tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A daga cikin waɗanda suke ainihin wato shahararrun littattafan da suke na tafsiri ɓangaren waɗanda suke ainihin wato sufaye, akwai Tafsirul Qur'an al-Azim, wanda gila aka ce Tafsirul Qur'an al-Azim a sunan tafsirin Ibn Kasir.
Haka kenan.
Eh?
Haka yake.
Yauwa, sunan shi kenan ko?
Na'am.
To amma wannan ba na Ibn Kasir ba ne ba. An gane da kyau? Shi ma sunan shi kenan Tafsirul Qur'an al-Azim na At-Tustari. At-Tustari shi sufi ne, da daddan sufi ne. To ya shahara sosai, akwai abubuwa da yawa wanda ainihin wato idan ya zo mafi yawanci su sufaye mafi yawanci wato sun fi mayar da hankali akan abin da ake ce ma tafsirul ishari. Su mafi yawanci tafsirin su ya fi mai da hankali akan tafsirul ishari. Ma'ana a kawo aya sai a ce wannan aya akwai abin da take ishara zuwa gare shi. Saboda haka ga ma'anar da kai ka sani ta zahiri, amma su kuma sai a bata wata ma'ana wadda za a gina ta kan tsarkake zuciya, kan gudun duniya, kan abin ga sai a bata wa'annan ma'anonin. Saboda haka kai ga abin da ka sani asali, to amma kuma ga abin da a ce sai a ce tana ishara zuwa ga wannan abubuwan. To akwai wannan littafin, akwai Haqa'iqut Tafsir na As-Sulami, shi ma yana daga cikin shahararrun littafai na wannan ɓangaren na tafsir na sufaye ko ɓangaren tafsirin ishari. Sannan akwai Ara'isul Bayan fi Haqa'iqil Qur'an na Abi Muhammad Ash-Shirazi. To wayannan suna daga cikin manya-manyan littattafai na ɓangaren abin da shafi wato tafsiri na sufaye, wanda kuma galibi da yawa daga ciki sukan mai da hankali akan abin da shafi a tafsirul ishari. Na'am.
قال الشيخ حفظه الله: الثانية معرفة أهل الأهواء الذين استغلوا القرآن الكريم في خدمة مذاهبهم والاستدلال لأهوائهم من خلال التفسير. الثالثة معرفة مثار الاختلاف في التفسير. قال شيخ الإسلام: والمقصود هنا التنبيه على مثار الاختلاف في التفسير.
وأن من أعظم أسبابه البدع الباطلة التي دعت أهلها إلى أن حرفوا الكلم عن مواضعه وفسروا كلام الله ورسوله صلى الله عليه وسلم بغير ما أريد به، وتأولوه على غير تأويله. ثم ذكر بعض الفوائد المتعلقة بمعرفة ذلك، فقال: فمن أصول العلم بذلك: ألف، أن يعلم الإنسان القول الذي خالفوه وأنه الحق. باء، وأن يعرف أن تفسير السلف يخالف تفسيرهم. جيم، أن يعرف أن تفسيرهم محدث مبتدئ. دال، أن يعرف بالطرق المفصلة فساد تفسيرهم بما نصبه الله من الأدلة على بيان الحق.
Na'am. Can ban sani ba ko malam ya karanta wajen farkon shafi na 13, inda maganan Alusi. Eh?
Tsallake shi.
Ya tsallake shi ko?
Okay, to.
Yawwa. Qala al-Alusi ce wa Zamakhshari bana tafsirahu ala aqidatihi al-fasida min bayani min wujubi ri'ayati salahi wal aslah, wa anna Allah ta'ala la yumkin an yasha al-kufr bi wajhin li khurujihi an al-hikma. Ya magana akan tafsirin Zamakhshari. Shi al-Alusi, Alusi shi ma da nashi yana tafsiri, da ma yana ta'aqibi akan abin da shi Zamakhshari yayi. Zamakhshari shine mai littafin Al-Kashaf an Haqa'iqit Tanzil wa Uyun al-Aqawil fi Wujuhi Ta'wil. Shi littafin ainihin wato Zamakhshari, wanda kamar yadda kuka sani Zamakhshari ba mu'tazile ne, ba mu'tazile ne na gidi, wanda kamar yadda wani suke cewa wato saboda ƙwarewar shi a cikin harkar mu'tazilanci, wato sai ka iya sai dai ka sa matsayi fata ka riƙa tsakalo mu'tazilanci a ciki. Idan baka da basira zaka lume ne, zaka faɗa cikin mu'tazilanci ba tare da ka sani ba. Lokacin da ma ya rubuta tafsirin shi, wato a wajen istifta, wajen buɗewa irin hamdala da ake yi, sai ce alhamdulillahi allazi khalaqal qur'an. Tun tashin farko dan ka san ma shi inda ya nufa. Guda tabbata Allah ga wanda ya halicci Qur'ani. To kaga ina jin wanda suka ci karatun da muke na Alhaida.
Alhaida.
Gaba ɗaya littafin nan akan wannan matsala ce. Gaba ɗaya littafin akan wannan matsala ce, khalqil Qur'an, halittan Qur'ani. To amma shi gaga a fili ya ainihin wato fitar ita. To sai aka ce mai to ai gata malam, gaskiya wannan fa abin da ka hito da shi idan fa wasu sun karanta zai sanya a guje ma littafin nan. To shine sai ya canza, sai mai da shi alhamdulillah allazi ja'ala al-Qur'an. Saboda su ja'ala a wurin su bi ma'ana khalaqa ko?
Na'am.
In kun tuna.
Mun ka haka ne.
Yawwa. Su khalaqa in an ce ja'ala abin da sai ma'ana khalaqa, abin da aka yi ta rigima da Bishr al-Marisi akan shi.
Na'am.
Da shi da Abdulaziz Kinani. To wannan kaga ya fito da abin shi a fili. To kuma akwai abubuwa da yawa shi sa wasu suke cewa ne wani ilimi akwai shi a ciki. To kuma littafin tafsiri ne. Mun gane da kyau? To kuma shi ya kai makura a harkar mu'tazilanci, kan mu'tazilanci. Sa suke cewa idan ya je ya kai ziyara, in ya je ya ce ai mai sallama da wani, sai ce ka gaya mai Abul Hasan al-Mu'tazili ne ya zo. Saboda ma ba wani ɓoye ɓoye ciki, harkar itizilancin shi shi ke yi. Mun gane da kyau? To shi ne Alusi yake magana cewa shi Zamakhshari ya gina tafsirin shi akan aƙida shi, ba ta aƙida shi ta mu'tazilanci, akan wannan ya gina. Cewa min wujubi ri'ayati salahi wal aslah, wannan wata mas'ala ce cewa wajibi ne akan Ubangiji kula da abin da yake shine mafi zama maslaha ga al'umma. Shin wajibi ne akan Ubangiji wannan? To wannan shine Alusi da sauran malamai suke raddi cewa ri'ayatu salahi wal aslah laysa wajiban ala Allah, wannan ba wajibi ba ne akan Ubangiji. Allah madaukin sarki abin da ya so shi ke. Mun gane da kyau? Abin da Allah madaukin sarki ya so shine ainihin wato abin da yake, ba cewa wajibi ne kula da ainihin wato ri'ayatu salahi wal aslah. To sai suke kafa hujja da wajen maida mai da matuni suke cewa ai faɗin Allah madaukin sarki a cikin kisan ashabus sabti wanda suke aka hana su yin su ranar Asabar.
To kuma Allah maɗaukin sarki sai ya ƙaddara mai cewa kifayen sai su zama sun fito a ranar Asabar ɗin. Mun gane da kyau? Sai su fito da yawa. Ko istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la yatihim. Sai ce in akwai maganan wujubu ri'ayati salahi wal aslah, ai Ubangiji ta'ala da sai ya zama ran Asabar ɗin kifayen ba za su hito ba, saboda su in kifayen sun hito su kuma za su sanya su faɗa cikin kafirci, saboda za su je su aikata abin da Allah ya hana.
نعم.
To amma Allah madaukakin sarki sai bai haka ba, ya ce wannan ke gwada cewa ba wajibi ba ne ri'ayatu salahi wal aslah a wurin Allah. Mun gane magana?
نعم.
To mu je.
المطلب الثالث حكم التفسير العقدي. يندرج التفسير العقدي تحت مفهوم التفسير بالرأي واجتهاد العقل، وهو على نوعين حسب ما قرره العلماء. النوع الأول الجائز، وهو التفسير العقلي المحمود الذي يراعي الجانب النقلي في التفسير، بالإضافة إلى كون التفسير مبنيا على المعرفة الكافية بالعلوم اللغوية والقواعد الشرعية على جميع الشروط العلمية والمسلكية. وقد استدل على جواز هذا النوع من التفسير بأدلة منها من القرآن والسنة والآثار. ومن الآيات قوله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقوله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. واستدلوا من الأحاديث بقوله صلى الله عليه وسلم في ابن عباس رضي الله عنهما: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. ومن الآثار بما روي عن أبي بكر رضي الله عنه أنه قال في الكلالة: رأيت في الكلالة رأيا، فإن كان صوابا فمن الله وحده لا شريك له، وإن كان خطأ فمني ومن الشيطان والله بريء.
Na'am, nan wurin maganan abin da shafi hukuncin tafsir al-aqdi, wato tafsiri ko kamar da muka sani malamai suna kasa shi gida biyu, ko dai zama tafsir bil ma'thur ko kuma a zama at-tafsir bil ra'ayi.
نعم.
To sannan shi at-tafsir bil ra'ayi sai kuma su kasa shi gida biyu, shine akwai at-tafsir bil ra'ayi al-ja'iz, akwai at-tafsir bil ra'ayi al-mazmum, shine wanda ke gairu ja'iz. To a nan wurin shi ma at-tafsir al-aqdi ya shiga cikin wannan. Idan ya zama tunda tafsir bil ra'ayi akwai wanda ya halatta kamar yadda aka ambata a nan wurin da ka'idojin shi da sharuɗa da kuma abubuwan da yake dogara a kansu na abin da shafi ilimin larabci da abin da shafi kula da sauran abubuwan da malamai suka ambata, wanda idan bai fita daga cikin wannan layin ba babu laifi a cikin shi. Akwai kuma wanda yake tafsir ne bin ra'ayi, wanda shi kuma tsaba son zuciya ne mafi yawanci a ciki, to wannan malamai suke cewa baya halatta. To haka nan shi ma a tafsir al-aqdi yana da wannan hukuncin guda biyu. Idan ya zama cewa ya tsaya a kan ka'idoji wanda malamai suke faɗa na abin da shafi tafsir bin ra'ayi ja'iz, to ya halatta. Amma idan ya zama ya fita daga cikin wannan babin, to zai shiga cikin ƙarƙashin abin da bai halatta ba. Kuma mafi yawancin tafsir al-aqdi wanda ke gairu ja'iz, mafi yawancin ma tafsir bin ra'ayi mazmum, mafi yawancin shi yana da alaka da aqida. Da dama daga cikin sa yana da alaka da aqida. Mun gane da kyau?
Na'am.
Na'am.
النوع الثاني غير جائز، وهو التفسير المذموم المردود الذي لا يجري على أساليب العرب ولا يتقيد بالشروط المحددة لعلم التفسير، وإنما يتبع الهوى والاستحسان أو نصرة المذاهب الفاسدة والباطنة، أو يعتمد على مجرد الرأي من غير معرفة بأصول العلم وفروعه، أو تفسير المتشابه الذي لا يعلمه إلا الله أو نحو ذلك. وفي لفظ آخر هو أن يكون للإنسان في أمر ما رأي مسبق وله إليه ميل من طبعه وهواه، فيتناول القرآن على ذلك ويحتج به على تصحيح غرضه، بحيث لو لم يكن له ذلك الرأي والهوى لكان لا يلوح له من القرآن ذلك المعنى.
Wato wannan ma'anar musamman ta biyu za ta fito da abin sosai fili.
Na'am.
Cewa tafsir abin ga tafsir bin ra'ayi wanda ke gama ghairul ja'iz shine ya zama mutum yana da wani ainihin wato ra'ayi, dama yana da ra'ayin shi, ko dama yana da aƙidar shi, ko dama yana da fahimtar shi. Mun gane da kyau? Akwai abin da ya karkata zuwa gare shi. To yanzu sai ya ƙoƙari ya koma cikin Ƙur'ani ya gaya zai saman ma wannan fahimtar tashi ko wannan ra'ayin nashi, ya zai samo mai dalilai. Mun gane da kyau? Ya zai samo mai dalilai. Don haka ne ya kafa hujja da wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani akan abin da yake na son zuciyar shi, wanda zuciyar shi ta karkata zuwa gare shi. To wannan galibi in aka samu wannan, to ana faɗa cikin kuskure. Mun gane da kyau? Asali dama abin da ya kamata a ce aƙida ce ko al'amarin wanda yake mai kyau ne. To idan ka samu ayoyin Alƙur'ani sai su ƙara ƙarfafa ka akan wannan abin. Amma dama ra'ayi ke gare ka, yanzu kuma ƙoƙari kake yi ka nemo abin da zai taimaki mai wannan ra'ayin naka. To daga nan wurin ake samun ɓacewa da kuma lalacewa. Mun gane da kyau? To wannan shine galibi abin da wasu daga cikin ainihin wato a tafsirul aqdi wanda ke gairul ja'iz akan wannan suka tafi. Shi ya sanya za a ga wanda suke bin aƙidan 'yan bayaniya, akwai wasu wata aƙida ake ce ma bayaniya, wanda suke bin wani mutum da ake ce ma Bayanu bin Sam'an. Bayanu bin Sam'an.
Na'am.
Suka ce ai su wannan shi Bayanu bin Sam'an, ai dama Allah maɗaukin sarki ya ma yi bayanin shi a Ƙur'ani. Haza bayanun linnasi. Sai to wannan shine Bayanu bin Sam'an. To kaga dama akwai abin da suke a kan shi, eh? Sannan suke ƙoƙarin yanzu a shiga Ƙur'ani a nemo abin da zai taimaki wannan fahimtar. Mun gane da kyau?
Na'am.
Sannan akwai abin ga su ma 'yan Shi'a akwai wannan magana, wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyun hakim. Suka ce to haka ga Aliyu nan wurin dama Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani. To saboda haka akwai wanda suke dama ƙoƙari yana da abin akan shi, ko dama akwai abin da yake tafiya akan shi na fahimta, to sai ya koma cikin Ƙur'ani ga zai lalubo wani abu wanda zai kafa ko ya ƙarfafi wannan abin da yake akan shi. Mun gane da kyau? Na'am.
وقد استدل على المنع منه بما ورد في قوله تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وبقوله صلى الله عليه وسلم فيما رواه الترمذي عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الحديث عني إلا ما علمتم، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، ومن قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. المطلب الرابع: ضوابط التفسير العقدي. لما كان التفسير العقدي الصحيح متضمنا للتفسير بالمأثور من جانب، ومتضمنا للتفسير بالرأي أو التفسير العقلي الجائز، فقد اشترط العلماء شروطا وضوابط للقيام به، وقد اختلفت مناهج العلماء في إيراد تلك القواعد والضوابط، ولكنها تعود إلى ضابطين أساسيين. أولا ضوابط خلقية، ثانيا ضوابط علمية. أولا الضوابط الخلقية، وتتمثل في الآتي: ألف الموضوعية، والمقصود بها التجرد عن الهوى والميل الشخصي، والابتعاد عن مواجهة نصوص القرآن بمقررات مذهبية مسبقة، سواء كان المذهب صحيحا أم باطلا، فإن صحة المذهب لا يبرر تفسير القرآن به، إذ لم تكن ألفاظه وعبارته سيقت للدلالة عليه، وعدم مراعاة هذا الضابط من أعظم ما يؤدي إلى الخطأ في التفسير بالرأي والاستدلال.
Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi wato dawabit, wato kamar ka'idoji na shi tafsir al-aqdi. Duk da wannan ba sun kaɗaita ba ga ainihin wato tafsir al-aqdi kaɗai, duk tafsiri ga baki ɗaya wannan ka'idojin da malamai suka ambata suna ainihin wato shiga a ciki, kamar yadda shi ma tafsir al-aqdi din yake shiga ciki. Akwai ka'idoji na tafsiri Wanda ake buƙatar duk wanda zai tafsiri ya zama ya kiyaye wa'innan abubuwan. In dai ainihin wato tafsiri ne wanda yake ko dai ka ce tafsir bil ma'thur ko kuma tafsir bil ra'ayil ja'iz, wanda ya halatta, wanda shari'a ko malamai ba su hana ba. To akwai buƙatan ainihin wato ƙa'idoji, dawabit suna kasa su. Akwai malamai sun kasu gida-gida gaskiya wajen bayanin abin da shafi su waɗannan abubuwan da ake buƙata. An gane kyau? Wasu malamai za su yi ta'abirin cewa abin da ya zama wajibi malamin tafsiri ya zama cewa ya samu na ilimin muka ko kuma abubuwan da suke da alaƙa da gudanar da tafsiri. To in ka haɗa ga baki ɗaya, za ka iya raba su gida biyu. Dawabit wanda suke da alaƙa da khuluq, akhlaq, wanda akhlaq ɗin da ake buƙata shi wanda zai tafsirin, sawa'un tafsirin aqadi ne ko ba aqadi ba. Akwai kuma dawabit ilmiya, ƙa'idoji da suke da alaƙa da ilimi, ilimin da mutum yake buƙata don ya gudanar da tafsiri. To dukansu kowanne ga baki ɗaya ainihin wato akwai buƙatar shi. Na farko shine mawdu'iyya ɗin. Mawdu'iyya da ake magana shine ya zama babu son zuciya, mutum ya kakkaɓe son zuciya ga baki ɗaya idan ya zo wajen magana abin da ya shafi tafsiri. Ma'ana duk abin da yake gaskiya ne tabbatar da abin da yake gaskiya, sawa'un abu ne wanda ke da alaƙa da shi ko wanda bai da alaƙa da shi. Wannan shine asalin da suke cewa ainihin wato mawdu'iyya, ya zama babu son zuciya kwata-kwata, ko kuma mutum ya karkata zuwa ga abin da ran shi yake buƙata. Sannan kuma da nisantar wato fuskantar nasoshi na Alkur'ani da wasu abubuwa wanda mazhabin mutum yake a kan shi, sawa'un mazhabi na aƙida ko kuma mazhabi na ainihin wato wanda ba na aƙida ba, wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya ɗauko Ƙur'anin ko ayoyin Alƙur'anin su kuɓutar da shi, su barrara mai abin da yake a kan shi. Dole sai an samu wannan. To wannan suna cikin ƙarƙashin dawabit wato ainihin wato dawabit khuluqiyya. Sannan akwai dawabit ainihin wato wanda suke ilmiya. To amma nan wurin mala ya faɗi na farko mawdu'iyya shine ainihin wato dabidi na ɗaya. Sannan na biyu al'anatu wa tawadu.
الأناة والتواضع، والمقصود بهما عدم الجرأة على الله بالخوض فيما استأثر بعلمه، وذلك كالمتشابه الذي لا يعلمه إلا الله، فليس للمفسر أن يتجهم عليه أن يتهجم عليه بعد أن جعله الله سرا من أسراره.
تهجم.
وكذلك عدم القطع بأن مراد الله كذا وكذا من غير دليل قاطع مما هو من مسائل الاجتهاد.
Yau in ya zama matsala ce ta ijtihadi, bayan da za ka zo ka ce kawai ka yanke kawai abin da ake nufi shine kaza, kuma bayan matsala ce ta abin da shafi ijtihadi. Mun gane da kyau?
نعم.
To dole akwai wannan, yana daga cikin abin da suke ce ma al'ana, ma'ana kaman bi a hankali da kuma tawadu'u. Nisantar cewa sai ka fassara abin da yake mutashabih, dole sai an fassara shi an bashi ma'ana, wannan zai iya kai mutum ya faɗa cikin kuskure. Ko kuma ainihin wato duk abin da bai da dalili ƙaɗi'i, matsala ce ta ijtihadi, ka zo ka ce a abin da ake nufi kawai zarta shine kaza, in ba haka ba to an yi ba daidai ba. Na'am.
ثانيا الضوابط العلمية المنهجية، ويتمثل ذلك في أمرين: أولا التأصيل، ثانيا التأهيل. ألف التأصيل، ويقصد به الاجتهاد في التفسير على الأصول العلمية المتفق عليها، وهي تفسير القرآن بالقرآن، تفسير القرآن بالسنة، تفسير القرآن بأقوال الصحابة، تفسير القرآن باللغة. باء التأهيل، ويقصد بذلك تأهيل المفسر نفسه وإعدادها باكتساب العلوم التي هي أدوات تفسير كتاب الله، وقد ذكرها العلماء تارة مسهبين وتارة موجزين، لكن أمهاتها وأصولها التي لا يستغني عنها مفسر، وخاصة في عصرنا هذا، على النحو التالي: العلوم العربية، وهو مفردات اللغة والنحو والصرف والاشتقاق وعلوم البلاغة، وهي البيان والمعاني والبديع والأدب والنقد. العلوم الشرعية، وهي علم أصول الدين أو التوحيد أو العقيدة، وعلوم القرآن والقراءات، وعلم أصول التفسير، وعلم أصول الفقه والحديث وأصوله والسيرة. الأصول الإنسانية كالتاريخ وعلم الاجتماع والتربية والسياسة، وكذلك ميادين العلوم الكونية، وهذه تعتبر من العلوم المكملة التي تعين على النظر العميق في كتاب الله.
وأما تقسيم بعض العلماء هذه الضوابط إلى أمور عدمية وأمور أخرى وجودية وجودية فإنه تقسيم قريب مما سبق ذكره.
Wujudiyya. Na to mana akwai wasu abin da suka daga cikin malamai abin da suke magana shine cewa akwai abubuwan da ake buƙata ga wanda ke mai ilimin tafsiri, akwai abin da yake wujudiyya, abubuwan da ake son a samu, akwai kuma abubuwan da ba a bukatan a samu. Galibi za ka ga dai suna komawa zuwa ga wannan. Nan wurin kuma abin da yake magana akan waɗannan dabiɗi na biyu shine at-tahsil wa ta'hil, ɓangaren abin da ya shafi mutum ya asala kanshi ta ɓangaren ilimi, sannan kuma cancanta da ainihin wato samun damar da mutum zai iya gudanar da shi a tafsirin. To wannan yana buƙatar ilimummuka, yana buƙatar ilimummuka wanda ake son mutum ya zama cewa idan zai tsayu da tafsiri ya zama ya same su. Su ne ainihin wato nan wurin aka ambata akwai ɓangaren larabci, akwai ɓangaren ulumuka na shari'a, akwai ɓangaren ulumuka da ake cema ulum al-insaniya. To wayannan dai duka abubuwa ne wanda suke taimakawa wajen abin da ya shafi jin tafsiri ɗin. Na'am.